Siya ake da kuɗi balantana ce in ya ƙare ma zan siyo wani.
To Allah na tuba, yanzu yadda kamaye suna, ko gashin kaina ne ya ringa zama dala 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 dala, har ba zan iya siye ba.
Wallahi haka ne baba.
Amma lokaci ɗaya Allah ya ce na yadda da sunan Kamaye akan Ɗan Azumi ba.
Gaskiya ne.
Kuma Kamaye nan ta mamaye.
Gaskiya ne.
Da abin da zan wa Allah sai godiya, sannan kuma zan gode wa marubutan Daɗin Kowa da ragowar ma'aikatansu da shi da ita kanta gidan talabijin ɗin ta Arewa 24. Domin kuwa sun mai da ni mutum kuma na ji daɗi.
Gaskiya ne baba.
Musu addu'a Allah ya daɗo ci gaba, su ma Allah ya sa su gama lafiya.
Amin amin.
Yadda duk suka yi mana, Ubangiji su ma ya yi musu.
Amin amin. Su ma ɗaukaka Allah ya ba su. To mun gode baba sosai. Yanzu masu kallon ka za su so ka ƙara gaya musu sunan naka.
Sunan dai shine Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa.
Wanda aka sani da awon igiya kenan.
Haƙƙin mallaka ne na Arewa, ba zan ce ba.
Gaskiya ne, tunda ba sunanka, ga sunanka dai kai fa ka faɗa.
Yawa, amma dai an ga fuskar Wane ne.
an san waye ma. Gaskiya dai ba sai ka ce ma wane ba ne, an sani, ana gani za a ce la wane ne ma a shi.
Yi mana.
To mun gode sosai baba. Allah ƙara girma tare da ɗaukaka da basira.
Bye masoya.
Mun gode sosai baba.
Na gode.
To masu kallon mu, masu sauraron mu, ga mu a location ɗin Bandar. Ga Hannafi.
Bandaro.
Ga Hannafi ɗan gidan marigayi Ibro. Ya suna aikin nan da kai ne Bandar? Interview ce ko me?
Wanda a sun mai ƙarshen maƙaryaci kai.
Da kai da wa kuka yi shi? Da kai da Hannafi Ibro.
Gashi da shi aka yi.
To ku tafi Yawwa, kai ba za ka ce ko ba, ya kamata kai ma ka ce.
Da ni da shi muka yi. Ni Hannafi Rabilu Musa Ibro.
Eh.
Barka da wannan rana da wannan lokaci, tare da shi muka yi wannan sin ɗin. Ƙarshen maƙaryaci dai ko?
Eh, jin kunya. Ai kaga na jin. To sai ya faɗi sunan tashar, bai faɗa ba.
Yawa, Bandar Hausa TV ba?
Bandar Hausa TV, muna nan tare da ku insha Allah a koda yaushe.
To.
Kai, to zara idan. Kai. Yau sun gane ashe.
Baba.
Sai baka tura min hoton.
A zan tura maka, ai ba ka da wayo. Na'am baba.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu a wannan tasha tamu ƙayatacciya ingantacciya mai suna Matafiya Hausa TV. Na san kun fara kallon wani shiri nasa a ciki ƙayatacce, don kuma ya wa'azantar da ku, ya nishaɗantar da ku. To ina so ku saurare ni da kyau, ku tsaya da kyau, ku biyo ni sala sala ku ji abin da zan ce muku. Don haka yanzu ku garzaya tashar nan fa Matafiya Hausa TV, tana nan ta zo muku da abubuwa, ta kuma jero muku wannan fim ɗin naku wanda ta fara kawo muku shi. Ku garzaya ku je ku kalli yadda aka ɗora da series fim ɗin nan ku gani. Don haka za ku sha mamaki. Kar ku ma kar ka tambayi wani ma, dan da a baka labari gara kai ka bayar. Ka garzaya kawai Matafiya Hausa TV, ka danna masa subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, za ka ga yadda ake abubuwa a ciki. Kar ka sake a baka labari abokina ko mutumina ko ɗan uwana. Kar ka sake, ka garzaya Matafiya Hausa TV, ka je ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, za ka ga yadda ake ƙayataccen shiri a cikin wannan tasha. Wannan tasha in dai shiri ne ba daga nan ba, ga comedy, ga nishaɗantarwa, wa'azantarwa da faɗakarwa, kai babu abin da ba a yi a wannan tasha. Don haka kawai ka garzaya ka je ka kalli yadda ake wannan sako muku wannan abubuwa, kallo kyauta ne a wannan tasha Matafiya Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haba, dan mahaukaciya ne ni, ina da 10,000 yanzu kai da saura 1,500 ka ce ba zan abu nan ba. A wallahi tallahi ni ma ko ta yaya ne na rage kuɗi. Ta jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Annabi Rabilu Musa Ɗan Ibro, wanda kuka sani a cikin gidan hada-hada, ciyaman na gidan hada-hada. To ina fa ƙara tallata muku, ina kuma ƙara sanar muku cewa kun san duk abin da zai zo saboda ku muke yi da mu. To duk abin da zai zo mana na farin ciki sai mun kuma gaya muku. To alhamdulillah dai ana kallon wayannan abubuwa da dama, sannan kuma muna ƙara sanar muku cewa ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, watan 4 kenan, April, shekara ta 2022, ranar Asabar kenan ya dace. To ranar za mu ci gaba da sakar muku da gidan hada-hada season 2 episode 1 ranar Asabar. In Allah ya da ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta, ranar Asabar in Allah ya da ƙarfe 8 na dare yadda aka saba, duk ran Asabar za mu ci gaba da saka muku Yanzu mun shiga season 2 in Allah da Allah ba mu sa'a. To saboda haka kar ka sake a baka labari. Sannan ina wa dukkanin ilahirin musulmin duniya barka da wannan wata da muke ciki.
Naira 80
Ubangiji Allah ka ibadunmu. Ubangiji Allah sa muna ɗaya daga cikin intattu a cikin wannan watan.
Kaga kwanaki ma ka ce na fi ka 10 ko 20 ma kai
Nagode.